Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata, kamar yadda muka saba, shiri ne da muke ɗauko batu akan al'amura da suka shafi ma'auratan tare da ɗauko ƙalubale ko matsalolin da ake fuskanta a yanzu ko kuma wanda ake za a iya fuskanta a nan gaba, inda muke warware zare da abawa tare da samar da hanya ta maslaha, mafita, domin haifar da ɗa mai ido. Kamar yadda kuka sani kuma, shiri ne da muke gabatar da tare da tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wato Dr. Zahra Muhammad Umar, wadda a halin yanzu take ƙasa mai tsarki, kuma insha Allahu tana gab da dawowa, inda za mu ci gaba da ɗaukowa ta yadda za mu ƙara ko kuma mu yi wani abu da ake cewa aikin jarida, wato samar da daidaito na kowanne ɓangare, tunda ni a matsayina namiji, ita sai ta wakilce ku a matsayin ku na mata. Kafin mu shiga cikin shirin tare da jin batun da za mu tattauna a wannan rana, bari mu karɓi saƙon talla.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda a makon da ya gabata muka ɗauko batu akan abin da ya shafi wato matsaloli na maza, musamman yadda maza suke kyara ko kuma wato cin fuska, suke nuna halin cin fuska ga matansu waɗanda suke tare. A wannan mako kuma, kamar yadda muka saba dama, idan muka ɗauki batun da ya shafi maza ko kuma matsalolin da suka shafi maza wanda haƙƙi ne na matan muka warware su a mako, wani makon mukan ɗauko Ko haƙƙin mazan akan matansu, inda muke ɗauko waɗansu matsaloli daga ɓangaren matan kuma mu yi bayani a kai tare da samar da hanyar mafita ta yadda za a gyara zamantakewar ma'auratan har ma a ringa wato ya ƙara danƙon soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata. To, a wannan mako batun da za mu ɗauko batu ne wanda da yawan mata sun sani kuma yakan faru, wato batu na mahaifiyar mai gida ko mahaifiyar miji, wanda wasu suke faɗar wata kalma daban. To, zamantakewa ko kuma mu'amala tsakanin dangin miji ko mahaifiyar miji da mata abu ne da yake matuƙar taka rawa wajen raba zamantakewar aure ko kuma wajen kawo saɓani a tsakanin ma'aurata, musamman idan ba a fahimci juna ba ko kuma wato aka ɗauki wani al'amari wato na za a iya cewa kamar ko son zuciya, musamman ga su matan ko kuma su ɓangaren iyayen mijin ko kuma mahaifiyar miji ita macen kenan. Da farko dai kafin mu ɗauka mu shiga cikin shirin, ko kuma in ce kafin mu kawo maslaha ko kuma warwarar zare da abawa akan al'amarin, bari mu ɗauki waɗansu matsaloli ɗaya zuwa biyu waɗanda sukan faru a zamantakewar ma'aurata. Mafi yawanci ɗayan biyu ne ko kuma ɗaya bisa uku, walau ki auri mijinki mahaifiyarsa na raye ko kuma mahaifiyarsa ba ta raye, ko kuma tana raye ku zauna gida ɗaya, ko kuma tana raye ku zauna gidaje daban-daban. Mafi yawan matsalolin da aka fiye fuskanta a daga ɓangaren wato iyayen ko in ce su matan bai wuce yadda wato matan ke rashin girmama iyayen mazajensu ba ko kuma mahaifiyar mijinta. Sau da yawa za ka iske waɗansu gidajen wato mahaifiyar miji da mata suna zaune waje ɗaya ba don komai ba saboda wato shi kishi yake yi kuma da nuna kulawa ga mahaifiyarsa, wato ta kasance a tare da shi a kowane lokaci, ko kuma ita kanta ta nuna cewar ba ta buƙatar ya yi nisa da ita, ba mamaki ko sun fi shaƙuwa ko kuma ta fi son sa ko kuma ba mamaki ko shi kaɗai ne ma. To akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa musamman idan ya kasance a zamantakewar ta kasance tsakanin mata da kuma mahaifiyar miji a waje ɗaya ko a gida ɗaya. Abu da farko, musamman idan muka ɗauki abin da yake na yau da kullum, wato batu na abinci ko kuma wato kuɗaɗen da ake sarrafa al'amura na gida da su, musamman ko batun cefane ko kuma kayan abinci da mai gida zai iya kawowa. Idan muka ɗauki iya wannan matsalar kaɗai, za mu ga in muka buɗe ta akwai abubuwa da yawa da sukan faru a tsakanin wato mahaifiyar miji da kuma ita matar. Da farko wato mahaifiyar miji, kamar yadda ita ta haife shi, a kowane lokaci ba za ta ji daɗin ta ga ana yin wato wasa da dukiyarsa ko kuma wasa da abincin da ya siyo ya kawo ya ajiye ba, saboda ita za ta zame masa ido a lokacin da baya nan. Mafi yawancin wasu matan su kuma abin da suka fi so shine wato burgewa tare da nuna isa da cewar ai mijinsu ne kuma shi ya je ya nemo ya kawo. A wannan lokacin ana samun rashin fahimta. Wato ita za ta ringa jin mahaifiyar, wato za ta ringa jin zafin wahalar da ya fita ya je nemo, ba mamaki tun ya fita tun safe sai dare zai dawo, ko kuma sai ya je aikin da yake mai wahala ne zai je ya nemo ya kawo ya ajiye ba a baya, wato a bayan idonsa, sannan kuma a zo ko a yi facaka ko kuma a zo a ringa rashin tanadi ko alkintawa, wanda idan mahaifiyar tana gani ba za ta lamunci irin wannan al'amari ba. Wannan yana matuƙar taka rawa. Sai dai kuma idan muka ɗauki matsalar za mu ga cewar wato matsalar ta fi karkata ga matan. Da yawa za ka ga idan mace ta zo ko kuma ta yi ƙawaye, ƙawayenta sun zo ko 'yan uwanta, ba za ta taɓa yi musu wani abu tare da yin tattali Wato shi wannan tattali yana matuƙar gyara zamantakewar ma'aurata. Sannan wato girmama mahaifiyar miji shi ma wannan babbar wato babban wato makami ne da za ki iya saƙale wuyan mijinki ke gaba da shi ya zama miki raƙumi da akala. A duk lokacin da ya zamto mace ta kasance mai alkintawa da tare da tattalin kayan mai gidanta yana nan ko baya nan, sannan tana girmama mahaifiyar mijinta, to wannan mata za ka ga tana shiga ran mijinta, sannan yana ƙara santa duk abin da sai abin da dai kusan ta ce shi za a yi. Idan har ya yi wani abu wanda ba za ta ji daɗi ba, ko da abin da Allah ya halatta ne, idan har mahaifiyar ba za ta, idan matar ba za ta ji daɗi ba, to mahaifiyar ba za ta bari mijin ya iya yi ba. Idan muka ɗauki matsala guda ɗaya musamman ta aure, abu ne da yake ake ɗaurawa idan mace ta auri mijinta, tunaninta ya zama mallakinta. Eh, haka ne, ya zama mallakinki, amma sai ki sani idan kina neman kuɗi ko kasuwanci ko kuma wani abu na daban, ki ringa aunawa da yadda kike mu'amala kike neman wannan kuɗin, da zafin da kike, wahalar da kike sha wajen neman wannan kuɗin. Sai ki ga a to a wannan wahalar da nake yi a ita shi mai gidan nawa yake fita, ba mamaki ya ninninka ki shan wahala sannan ya samo abin da zai kawo muku ku ci. Ba mamaki ya tanada ne saboda kada ku sha wahala. Ya tanado abu ya ajiye saboda kar ku sha wahala, ke kuma kin tattara kin bazar. Akwai wani abu ko da ba mahaifiyar mai gida ba ta nan, a wani lokacin za ka ga idan misali mace za ta yi girki, irin mutanen nan marasa tattali, idan mace za ta yi girki ba mamaki gwangwani biyu zai ishe ku, ba za a dafa biyun ba wai sai a dafa biyar. Saboda me? Saboda ta gan shi a ciki. Wata ma gidansu ba a ajiye wannan abincin, ƙila a ranar da za a ci a ranar ake siyo wanda za a ci a ranar. To ta yaya wanda zai je ya siyo buhu ya ajiye saboda tunanin wato kar ki shiga takura ko kuma kar ki shiga yunwa a tsawon wata ɗaya ko makamancin haka, sannan ki ɗauka kuma ki watsar ki ƙi alkintawa. Wannan wato babban rashin fahimta ne, babban kuskure ne wanda yake faruwa. Ko da mijin ya gani ba zai taɓa yarda ya jure wannan abun ba, balle kuma mahaifiyarsa. Ita kuma mahaifiya tana ganin cewar ai ita ta haife shi, sannan tana jin zafin wahalar da yake zuwa yake nemo kuɗin ya kawo, sannan kuma a gabanta a zubar. Ki ƙaddara ke kika haifi ɗanki zai je ya nemo ya kawo muku a matsayinki na mai tattali, sannan ki samu ko ya kawo miki sarka ya je ya auro wata, ki ganta tana yin abin da bai kamata ba. Za a dafa gwangwani biyu zai isa a dafa biyar ko a dafa shida. Wai ai gashi nan gashi nan, a ci a ci a barshi. In an tashi ma ba za a ɗan gyara shi a sarrafa shi yadda za a iya zai iya yin amfani ga mutane ba. Ko misali za a iya amfani da shi ga dabbobi ko waɗansu abubuwa su amfana dai, ya zamto gidan dai abun bai zamanto wato ya lalace ya tafi a iska ba. A'a, sai a ci abincin a zuzzubar, in an tashi sauran ma sai a je a zubar a waje. Ba ma wannan ba, maƙotan da suke kwana da yunwa ma idan suka ga irin wannan Allah wadai za su yi da ke. Sannan ga matar, ga mahaifiyar mijinki, ga kuma mijin naki. Sannan shi kansa Ubangiji Subhanahu wata'ala ba zai barki ba saboda me? Saboda kin yi almubazzaranci, baki alkinta kayan mijinki ba a matsayinki na wadda ya baki amana tunda ya je ya nemo ya ajiye miki saboda ya yarda da ke. Idan bai yarda da ke ba, in ya tashi sai ya sa a ɗaki sai ya buɗe, sai ya ɗibi wanda za ku ci sai ya baki sai ya kulle ya rufe. Baki isa ki buɗe ki ce za ki ci ba. To a mafi yawanci wannan kenan a ɓangaren zamantakewa ko kuma mu'amala irin wannan. Abu na gaba ɓangaren matan ne dai, wato yadda su kuma waɗansu iyayen mijin suke kasancewa masu wato takura ko kuma masu musguna ko cusgunawa matan mazajensu. Waɗansu iyayen sukan yi abu su kwatanta Daidai da tunani. Kamar yanzu misali, idan kin yi fushi ko kuma kin nuna ɓacin ranki ko kin nuna a gyara a ɓangaren almubazzaranci ko rashin alkinta kayan ɗanki, ba laifi ba ne ba, wannan haka ake so ma a matsayinki na uwa ta gari ki gyara wadda za su ci gaba da zamantakewar rayuwa tare da shi. Amma akwai waɗanda za ka ga matar tana yin tattali, matar tana alkinta kayan mijin, tana kula da shi, tana ba wa mahaifiyar mai gidanta girma, tana girmama ta, tana mutunta ta, tana kyautata mata, tana yi mata duk abin da ya kamata. Amma ba komai ba, saboda ba mamaki ko an taɓa samun saɓani tsakanin danginsu da danginta, sannan ko kuma an taɓa samun saɓani tsakanin wani abu daban, wani abu ma wanda kwata-kwata ba shi da alaƙa da zamantakewar auren ɗanki da matar. Sannan za a je a ɗauko shi, sai ki ta musgunawa matar, ki ta cizguna mata, wai sai an yi abin da zai baƙanta mata, sai an yi abin da wai za ku rama. Ko kuma a haka kawai ki ɗauki karan tsana, an kawo muku baƙuwa, ba za ki so baƙuwa ba. Idan kika yi nazari za ki ga kina da ƴa mace, idan ba ki da ita kina da ƙanwa, kina da yaya, ko kuma kina da ƴaƴan ƴan uwa, za a iya ɗauka a kai su, su ma fa gidan wani za a kai su. Idan aka yi musu wannan karɓar ko kuma suke samun wannan ƙalubalen ta fuskar wancan ɓangare, yaya za ki ji a ranki? Ƙaddara kin shiga gidanki, kika je kika zauna, kika kalli irin wannan ɗabi'un da kike ko halayen da kike nuna wa matar mijinki, sai kika je kika ga ana yin sa akan ƴarki ko akan ƙanwarki ko akan yayarki ko akan ɗan ƴar ƙanwarki ko ƴar yayanki ko ƴar ƙaninki ko ƴar yayanki, yaya za ki ji? Wace irin zuciya ce za ta zo miki? To a kowane lokaci abin da ake buƙata shine mutum dai idan zai aikata abu ya fara yin nazari tare da auna abun da siffanta shi a kansa. Idan ya faru a kaina, yaya zan kasance? Idan ya faru a kaina, yaya zan ji? Idan ya faru a kaina, wane mataki ya dace in ɗauka? To idan wata ta iya haƙuri, wata ba za ta iya haƙura ba. Wata za ta iya dannewa, mijin ma ba zai sani ba. Wata kuwa ƙila sai dai ku da ku. To me amfanin yanzu mai ɗanki ya je ya yo aure, ya zo ya ajiye matar, kuma wai ki yi wani abu har wanda ba zai kyautata mata ba, ku zo kuna da kuwa? Allah ya kyauta. Amma abin nufi dai a nan shine, wato waɗannan matsaloli guda biyu sukan tasiri wajen raba zamantakewar ma'aurata, wato sukan yi tasiri wajen raba aure, sai kaga an samu saɓani. Mahaifiya mahaifiya ce, ɗa kuma duk yadda yake ba zai so a wulaƙanta masa mahaifiyarsa ba, ko da a ce ba ta kyautatawa. A matsayinki na matarsa, a duk lokacin da kika fahimci haka, duk mutumin da ya yi daidai ya sani, duk mutumin da ya yi ba daidai ba ma ya sani. Idan tana yin daidai, ita ma mahaifiyar ta sani. Idan ba ta yin daidai, ta sani, shi ma ɗan mai to mai gidan naki ya sani. To haƙuri za ki ci gaba da yi, sannan ki dinga addu'a, kina ƙoƙarin nusashe ta ko kuma kina ƙoƙarin fahimtar da ita abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. Ba ki fushi ko kuma ki ɗau wani hali na raini ko wani abu makamancin wannan ba. A'a, addu'a za ki ci gaba da yi, sannan ki ringa fahimtar da ita. Idan abin ya ci tura, sai ki nemi shawarar shi mai gidan naki ta yadda za a samu maslaha, tunda ai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu biyayya ga wanda ya saɓa wa Ubangiji. Idan har ta goyi bayan ko kuma tana son ya cizguna miki, ba wai ya goyi bayan ta akan wannan ba, dan ya bijire ko tsine masa tai akan wannan dai ba za ta kama shi ba. To ba wai kuma wannan ake fata ko kuma ki faɗa masa haka ba, a cikin siyasa, cikin siga za ki ringa fahimtar da shi irin hakan, ta yadda zai ringa dai kwantar mata da hankali har ya iya fahimtar da ita. Tunda waɗansu akwai larura ta tsufa, waɗansu akwai larura ta rashin wayewa, waɗansu kuma kawai a'a ba sa son wani ya raɓe su ne. Wata mahaifiyar mijin ma ba ma ta son ɗan ya yi aure, ko meye dalili ba ban sani ba. Na taɓa samun wato ƙorafi irin wannan, yana son ya aure, ya aure, ya aure, amma ta hana shi. To idan an kasance irin wannan, ga matakin da za ki ɗauka. Idan kuma a'a ke ce kika zo kina ta almubazzaranci da kayan, wato matsalar daga ɓangaren ki ne, in ta zo ko kuma in kuna tare da ita ta gani ba za ta iya jurewa ba, sai ta yi magana a kai, sai ta yi ƙorafi a kai, sai ta yi miki faɗa a kai, sai ki ɗauki matakin gyara. Yau idan ke ce aka kawo abu kika ringa zubarwa, ko kuma ke ce kika je kika nemi kuɗi kika kawo sai ya banzakatar da su, ta yaya za ki ji ƙwarin gwiwa nemowa gobe?
Idan ya yi baya abu a gaban idonki ba, in ke ce aka yi a gaban idonki, yaya za ki ji? Kuma sannan shi da yake fita ya je ya nemo, ranar da bai samu ba fa hankalinsa a tashe yake. Idan bai ki ci ba, yaya za ki ji a ranki? To a kullum dai abin da ake buƙata shine mutum ya ringa aunawa tare da kwatanta tsakani menene abin da ya dace da wanda bai dace ba, menene ya kamata da wanda bai kamata ba. Duba ga lokaci, a wannan lokaci zan iya cewa a madadin dukkanin abokanan aiki da kuma ita malama da muke gabatar da shirin tare da ita, a Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hizba a nan jihar Kano, da abokan aiki na mujallar Matashiya baki ɗaya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon danjin batun da za mu ɗauko inda za mu warware zare da abawa ta cikin wannan shiri mai albarka mai suna Zamantakewar Ma'aurata. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu.